Mace, ki iya riƙe sirrin mijinki. Kar ki yadda abin da ke faruwa a gidanki ko iyayenki su rinka sani. Da yawan mata suna kashewa kansu da kansu aure ta hanyar kai ƙaran mazajensu gidajensu. Za ki ɗauki magana ta ɓatanci da ya faru tsakaninki da mijinki, ki je ki gaya wa babaki. Wallahi wani lokaci abin da babanki ya wa babar taki ya fi wanda mijinki ya miki. Wata uwar sai ta ce, to ni ma haka nake haƙuri da ubanki, ba ta buɗe miki aiki ba, ba shi kenan ba. Ta wata uwa mai hikima, an yi bikin yarta kwana 2, kawai sai ta ga yar tana ta kwaso kaya tana kawowa, ta kawo talabijin, ta kawo firij, ta kawo fanka. Ta ce, ke me haka ne? Ta ce, ai mama bani yayi. An yi kwanciyar aure ne, mijin ya ji daɗi yana na baki firij, na baki fanka. Ta kai mata. Sai ta ce, ke mahaukaciya, yo aini gidan nan naku sau 11 babanki yana bani. Kaga ta koya mata ta je ta iya kanta. To da haka ki iya kanki. Matsalar da take faruwa sau da dama, idan kin kawo ƙarar mijinki wajen babaki, to ita kuma a soyayyar ɗa da uwa sai ta biye miki wai don ta rarrashe ki, sai ta yi ta faɗar abubuwa marasa daɗi. In baki wasa ba sai ta kashe miki auren. Ita tana haƙuri da babanki sama da ke yadda ya kamata ki haƙuri da mijinki. Duk wani zama da kaga ya ɗore, haƙuri ne. Da haka yana daga cikin kuma haƙuri da juna shine ciki ba a yi shi kawai don abinci ba, a rinka ɓoyewa. Ina lillahi ne sola ce ko?